Sunana Usman Suleiman, mazaunin birnin tarayya Abuja. Na ɗaya, kundin tsarin mulkin ƙasarmu Najeriya ta bani dama in kaɗa zaɓe a matsayin ɗan Najeriya. Kuma sannan ne dace akan wannan zaɓe da na kaɗa, na kai daidai. Wannan shine karona na farko kuma shine shekaruna da suka cika nan kaɗa wannan zaɓe. Na biyu kuma, na yi yunƙurin in je in kaɗa zaɓe ne ba don komai ba sai dan in san shin me ake wajen wannan rumfar zaɓe. Ya ballot paper ɗin nan take, me ake dangwalawa ne, ake dangwala ne a wajen wannan rumfar zaɓe. Na uku kuma, mu matasa ana cewa ba ma zaɓe, ba ma zaɓe. To shine na yi yunƙurin cewa bari in fito in yi wannan zaɓe ba don komai ba sai dan in zaɓi shugaban ƙasa mai inganci wanda zai ma Najeriya aiki. Na huɗu, ni ɗalibi ne, ina karatu. Sannan kuma na ga cewa bari in fito in zaɓi shugaba wanda zai bunƙasa harkokin ilimi a cikin ƙasar nan tamu Najeriya. Sai na biyar, ni ɗan arewa ne. Ina yankunan da suke ciki daga ɗayan yankunan da suke da fama da tashe-tashen hankula. To shi yasa na ce bari in fito in yi zaɓe ba don komai ba sai dai in zaɓi shugaban ƙasan da zai yi mu aiki, ya samu mu harkar tsaro, sannan mu yi nomanmu da kiwon mu lafiya a yankinmu na arewacin ƙasarmu Najeriya.